Damuwa ta kashi na 41. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisters, ku tausa Nabila ta ƙaunaci jininta tunda ta san aikin gama ya riga da ya gama. Abinda muke son yi kenan Dija, amma shi yayan ne yake da matsala na neman mata. Ta sanar da mu tsoron ta kada ya ɗauko cuta ya manna mata, ta mace lokacin ta bai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin Sauda, iyayenku sun sani? Eh, amma ban da Hajiya da Alhaji, saboda iyayenmu ba sa son su sani hawan jinin su ya motsa. Domin da abin da Alhaji babba ya tsana kenan, zinace zinace. Dan yakan ce shine ke sanya a wulaƙanta bil'adama ba tare da laifinsa ba. A gaskiya bai da kyau sam, amma me yasa ba za a yi masa faɗa akan ya bari ba? Zina babbar cuta ce mai wuyan magani. Sista, mahaifanmu sun yi lamarin sai addu'a. Ya dai rage akan da. Allah ya kyauta. Amin. Zan tura masa wata addu'a ya dage da yin ta. Ko in sanar da kawu ya bashi cikin dabara. Allah ya sa ya daina baki ɗaya. Amin, godiya muke sista, hakika za mu yi kewarki. Ni ma haka yan uwa, ku yi ta rarrashin sista Nabila har ta sako ta soma bashi kulawa ta hanyar dafa masa abinci, tana tofa masa addu'o'i a ciki, domin ba abin da ya gagari ayar Allah. Insha Allah zan dage da yi masa addu'a domin ya zama sirri na, domin dole na dawo hayyacina na kame shi na kore masa dukkan kishin ruwa na matan bariki. Masha Allahu, muka ambata wa Nabila wacce ke tsaye bakin ƙofa tana rattabo zantukan cikin tawakkali. Wani sabon hirar muka balle da shi inda muka yi ta bata shawarwari masu inganci tare da addu'o'i da na filfilin neman biyan buƙata a wurin Allah. Kafin mu farga har an soma kiran sallah farko. Salati muka rafka, musamman ni da tafiya ke gabana. Don't worry dai, zaki barci a mota ki more. Wannan mijin naki ne zai bar ni na samu barcin natsuwa? Allah dije zan haɗa miki tugu wurinsa. Yayi ta wasa da ku a titi kina ƙwalla ihu. Duba nake matar kawu, yanzu ma ya lafiyar giwa balle ta yi hauka. Dariya suka sanya muka tashi muka gabatar da raka'atan fijr. Muka zauna askar kafin lokacin sallar asubahi yayi. Misalin ƙarfe 10 muka fito wajen mota tare da zugar rakiyar al'ummar gidan. Babba da yaro, sai lamarin ya ƙayatar da zuciyata. Na soma sharan hawaye. Su da na taya ni. Mun sha ruwan addu'o'in sauka lafiya a bakunan su. Sannan muka baro su cike da kewa. Ɗauke kuma da tsaraba cike da bayan mota wanda kawo Habibu ke ta korafin sun yawa. Tamkar mun zo cin rani. Muna jin sa ni da mama da muke sharan kwalla, ba wanda ya tanka shi. Har ya gaje tsuke bakin sa ya ci gaba da ba mota wuta cike da nutsuwa. Mun sha wuyar tafiya saboda lalacewar da mota ta muka tsaya gyara shi. Yasa ba mu iso dukka ba sai misalin ƙarfe 9 na dare. Misali masallaci kawu ya nema mana muka sauke farali tare da cin abinci. Sannan muka ɗauki hanya wanda sai cikin dare za mu shiga garin Kaduna. Gudu kawai ke yi a yayin da muke sharar bacci. Wani birki da kawu ya taka yasa muka farka a gigice. Salati ke jerawa ba ƙaƙƙautawa, mu ma jin haka sai muka ɗauka. Habibu, lafiya? Yan fashi da makami ne yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ambata cikin rawar jiki. Damuwa ta ku ne yaya, saboda suna tafiya da mata su yi fasikanci da su. Uwa ta ce damuwar mu Habibu, don Allah kai wani abu kafin su zo kanmu. Zan yaya, ki daina kuka. Kuma dafa kanmu mu karanta laqad ja'akum har zuwa ƙarshen ta sau uku. Ayatul kursi har ƙarshe ita ma sau uku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau 41. Sai mu cike da salati ga Annabi, insha Allah kariya Allah zai samu gare mu. Na ambata musu cikin rawar baki domin na tuno da Malam Isu ya sanar da ni in riƙa yin su idan na gamu da abin tsoro ko damuwa da ya dame ni. Allah ya miki albarka uwata. Gyaran murya kawu ya alamun ya soma nashi. Sai uwa muka soma cikin hanzari. Ban kai ga gamawa ba kawu da ya kammala ya kashe wa mutanen da ke doso mu idanu da hasken fitilan mota. Ganin su da manyan makamai sai ya firgita muka ƙulla ihu ni da mama. Yayin da mutane suka soma kare fuskokinsu domin samun hanyar isowa wurin mu. Ni dai ban sanya aka yi ba sai ji ne kawu ya harba mota saman titi cikin wani kalan gudu na fitar hankali. Salati muka rafka, mama ta miƙo hannu ta janyo ni baya. Saboda kujerar a kwance take ban ji wuyar isa gare ta ba. Muka kankame juna muna ambatan la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Gudun da ban san tsawon mintuna ko awanni ba shi kawu ya ci gaba da yi. Tun muna addu'a ni da mama har bakin mu ya gaji muka koma yi a zuci. Zuwa lokacin zantukan mu sun gamsu da mun samu tsira. Zuwa shuɗewar lokaci mai tsawo mugun gudun fitar hankalin da kawu ke yi ya ragu zuwa na natsuwa. Sai lokacin mama ta sake ni na tsallake zuwa mazauni na ina ƙarewa birnin da muka shigo kallon. Godiya ga Allah kawu ya ambata, sai mu ma muka maimaita. Dija, haƙiƙa kin cika haske ga al'umma domin bisa jagoranci ki na samu nasarar ceton mu daga azzaluman mutanen can. Allah ya cika rayuwarki da farin ciki mara yankewa. Amin Habibu. Mama ta amsa, ni kam a zuciya na amsa. Mun shigo garin Kaduna, zuwa kowane lokaci za mu isa gida cikin ƙoshin lafiya. Kai masha Allah Habibu, kai namijin ƙoƙari ainun.
Ai yaya, lokacin da na kammala addu'ar sai na ji wani kuzari gami da jarumta sun shige ni lokaci ɗaya. Kuma dabara in kashe musu ido da fitilan motar ya shiga brain ɗina. Sai dai haske sun da na yi yayi nasarar ganin abin mamaki, amma sai ban karaya ba balle jarumtar da Allah ya saka min yayi rauni. Sai kawai ne kansu gadan-gadan da mugun gudu. Ina tabbacin na buge wani a cikin su domin na ji sadda na doki abu aka ɓalla ihu. Haka motocin da ke bayana sun yi nasarar mara min baya saboda na yi musu sigina da zan tafi. Kin ga Dija ta zama silar kuɓuta al'umma masu yawa. Alhamdulillah ala kulli halin, uwa ta Allah ya miki albarka. Amin, muka amsa tare da kawo. Wata mota ta taimaka wa fitila ta wuce da gudu. Kun ga wanda ke bayana ya miƙo min godiya. Ikon Allah, wato har kun gane juna. Eh yaya, kafin mu sauka babban titi zuwa wanda zai kai mu gida, motoci biyu ne suka yi wa kawo fitila alamun godiya, shi kuma yana yi mana bayanin duk wanda suka kuɓuta ne daga zaluncin yan fashi da makami. Misalin ƙarfe 12 saura muka isa ƙofar gida. Kawu ya fita ya buɗe gidan, ya dawo ya kulle ko ina na mota tare da gyara fakin. A dab da shiga zaure muka shiga ciki. Ruwan zafi mama ta dafa mana muka sha wanda ya ji kayan kamshi. Daga nan fa labari ya buɗe, saboda idanunmu sun soye ba mai jin barci. San sanin abin da ya bawa kawo mamaki shine ke tana kurkusar raina. Sai na gyara zama ina kallon yadda ya balle da surutu, bakinsa bai koyin zafi. Kawo, me ka gani da ya baka mamaki lokacin da ka haske bayan Allah nan idanu? Ki bari kawai Khadijatu, ai na yadda mamanki ta Allah ce, domin lokuta da dama hasashenta na zama gaskiya. Ka amsa mana tambayar Habibu, ba surutu ba. Kai yaya, mun dawo kenan zaki so maman na mun hauka da kalman ina kama da aku, kalman ina kama da aku uban yan taɗi ko? Please kawu, we are listening you. Kawai Dijangala murmushi ne yayin da mama ta zabgo masa harara. Kulle bakin sai sannan ya koma serious ya soma magana. Ai ba kowa na gani ba illa Bashar, bisa alamu shine mai jan tawagar saboda shine a gaba, kuma yana zaton shine na bige ya kwalla ihu. Allah ya sa ya mutu. A'a mama, kada ki ci haka, ki masa fatan kai gami da shirya. Ba zan taɓa yi masa ba. Yaya, ki rage zafi akan lamarin. Banda lokacin ku, kun ga tafiyata na sanar da malam dawowar mu. Kada sai zuwa safe ya ji ya hau sababinsa na fama wanda muka yi kewar shi. Dariya kawo ya fashe da shi, na tsare gida saboda tuno baba, wanda yanzu na gane cewa ni agola ce a gidansa, shi yasa yake aibata ni san ran shi. DJ, ina son ki matsawa yaya har sai ina so ki matsa yaya har sai ta amince na kai ku Sokoto cikin farkon wata mai kama, saboda ki fita cikin duhu da yaya ta jagoranci sanya ki, domin da ta amince ko ni na sanar da ke gaskiya dan abin da na sani da baki kasance cikin waswasi ba. Kawu, zan jarraba sa'ata domin ka san mama da kafiya. Duk ina jin ku, to na fasa zuwa Sokoton, sai kuma me? Sai mu yi haƙuri zuwa lokacin da kika so in muna da rayuwa. Na amsa mata cikin rawan murya. Uwata, tunda Baba Abdulgani ya so tona, zan sanar da ke labari na tun daga farko har zuwa inda kika yi hankalin fahimta. Hakan shi ya fi yayan. Harara ta cilla kawu ya miƙe da sauri ya fice yana cewa bari in ƙarasa kwana a mota saboda yan bani na iyaka da su biyo dare su yashe wa marayan Allah tsaraba. Dariya ce ta kubce mu, mama ta raka shi da dakuwa, ita ma tana darawa. Mama, yaushe kika tsaye da ranar bani wannan labarin mai muhimmanci? Insha Allah ba da jimawa ba, lokacin hankali na ya nutsu, gajiya ta bi lafiya. Allah ya kai mu, amin. Bari in yi alwala na yi nafila saboda bana jin barci. To uwa ta maza ki tare yi mana addu'a samun kariyar Allah. Wannan a rubuce yake mama. Da kyau ai halak mai saka kairan da kairan. Mama na ho, kina jefa ni cikin waswasi fa. To na bari uwar Hurera ba na kowa ba. Rungume ta na cike da nishaɗi don jin na kusa samun warwarar tarin tambayoyin da ke hana min sukuni. To sai da na sallaci bayi sannan na kwanta. Kamshin awara da ya cika min hanci ya tashi na kalli agogo, ƙarfe 9 saura mintoci 5. Sakuwa ya daga saman kujera ina murmushi domin na san aikin mama ce ta maida ni sama maimakon inda na kwanta sannan na idar da sallah, wato saman sallaya. Bakin kicin na isa inda kawu ya katange hanyar shiga ciki, sai dangwala yaji yake yi a awara yana kaiwa baki, bai ko jin zafi saboda yadda yake turre. Lallai kawu, da alama kana son kai zawo. Faɗa masa dai uwata, kin gan shi tun asubahi ya tasa ni a gaba sai na yi masa. Da kanshi ya kai niƙa wurin maman Bushra. Bai ko jin kunya ma a gansa gandan gandan da markaɗe. Zaman wa nake da za a sanya min ido? Babu kam, amma da ka tashi ni na kai niƙan. Kin kwanta da subahi saboda ina sarkin marasa tausayi sai in tashe ki. Ai gara na je da kaina girma na yasa aka tsallake na jama'a aka yi min. Dan ma yaya ta tsaya yin kauɗi, ai da yanzu an gama suya Sai dai ki tashi ki samu an kammala. Oh, tukuicin da zaka bani kenan Habibu. Afuwan yaya sarkin karamci. Ai komai zaka ce na bar sake hana ido na barci don cika maka burinka. Ai wallahi ko gobe na ce ina so, na tabbata zaki saboda halinki na karrama bil'adam ya wuce kwatance. Su da sarkin zance. Sai ka ba uwa ta wuri ta shigo ta ɗiba ko? A'a mama, ki gama dai, bari in watsa ruwa ko jikina ya saki domin ciwo suke min. Saniyar kawu, duk gajiya ce? Yauwa. Ina karyawa kawu na ban labarin Zainab ta samu labarin ya shigo gari tun da subahi take damun sa da kira. Shi ko ya ki ɗagawa. Iko Allah, yanzu har rahoto ya kai mata. Ga alamu nan ina zargin yan rahoto da ke ajiye a layin ku idan ba haka ba. Ina zargin yan rahoton ne ajiye a layin ku idan ba haka ba, ba da za a yi ta san na dawo. Eh, sai dai hakan kuma sai ka je ka ga baby. Daga nan in kawo ma yaya reno ba. Wata yayan wacce kika sani mana. Kai kawo, a dawo zancen gaskiya, don Allah kada ka raba jaririya da uwarta. Ka dakata zuwa sadda za ta girma kamar shekaru 7. Ba in jira sai ta isa aure ba. Bata ne kamar yadda ya nima kamar yadda ina shirin sake magana ya dakatar da ni da hannu ya miƙe ya fice. Girgiza kai ne tare da mai da hankali kan cin abincin. Yaran unguwa ne suka soma shigowa da kayan mu. Ai kam ina kammalawa na hau aikin ajiye kowanne a muhallinsa. Bisa taimakon kawu, dan mama ta kwanta huce gajiya. Damar na bi ne ta bashi misalai akan muhimmancin barin uwa da abin da ta haifa tare da illar raba su. Na ji daɗi yadda ya fahimce ni, sai dai a ƙarshe ya ɗaure ni tamo inda ya ɗora min alhakin zuwa duba lafiyar bebi duk bayan sati 2 ko ƙarshen wata tare da kai mata abubuwan buƙata wanda ya rataya a wuyan shi. Duk zille-zille na sai da ya damƙe ni gam ya kau da kai ga amsan uzurina. Bisa dole na amince, amma haƙiƙanin gaskiya ina hasko wuyar aikin da ya ɗora ni akai. Yinin ranar mun yi sa ne tare da kawu, inda bini bini zai kira Sauda bidiyo call ya tsare ni sai na zauna an yi hira da ni. Kiran da ya mata na ƙarshe tana zaune da su Nabila, inda muka yi ta hira tamkar sada nake garin su, domin kawu ya bar wurin saboda manyancin da Sharifa ke nuna masa, wai sai ya kira ta da anti. Ai kamar ba shiri ya koma wurin mama. Dab da za a kira sallar magariba Hajiya ina ta shigo, na rungume ta. Kawu kam ina jin muryarsa, ina jin kawu kam na jin muryarta a kicin ya rugo da gudu. Ya ɓoye kamar ƙaramin yaro. Dariya da na yi ne da nake ina kallon inda ya shiga ya tona shi ya fito da fuska a haɗe. Hajiya ta watsa mishi da uwa sai ya sunkuya gabanta ba tare da yayi magana ba. Habibu, ka kyauta mana, ka kyauta ma kanka kenan. Ayi haƙuri inna, aikin gama ya riga ya gama, sai dai a kiyaye gaba domin sakin aure bai da kyau, musamman irin na saki uku a lokaci ɗaya. A har saki uku kai wa 'yar mutane da ɗanyen goyo? Haba Habibu, baka gaji mahaifinka ba, wanda ko yaji matarsa ba wacce taɓa yi saboda yadda yake tafiyar da su cikin tsari na Islama. Anya Habibu zan bari ka auri Sauda kuwa? Inna, ki addu'a kawai, amma aurensa da Sauda tamkar mun shafa Fatiha an gama ne. Hurera, Habibu bai kyauta mana ba, ya watsar da martabar gidansu. Shine ya karya tutiyar su na riƙon mata ba saki ba yaji. Inna, ki haƙuri don Allah, maganar ya wuce domin ita ma Zainab bata kyauta ba. Yawa yaya sanar da ita dai, wallahi ba yi yadda za ta zagar min mahaifa da kasa rabuwa da ita ba na har abada ba. Inna, kamar fa haka ta ci min kwala bayan ta gama zagin Dija da taɓa nasabarta da ambata min idan na haifi ɗan halas ne a cikin Alhaji Umaru da Hajiya Khadija in ba ta takardarta. Kai na rantse Zainab bata isa ba, ta yi kaɗan na barta a gidana. Ya isa haka Habibu, kada ka samu attack, maza tafi kai sallah, lokaci ya gabato. Ajiyar zuciya ya sauke zuwa can ya isa gaban Hajiya Inna. Ya sunkuya ta ɗora hannunta saman kansa sannan ta cire ya ɗago. Na gode Inna da kika wuce, don Allah ki taimaka ki fitar da ni wurin baba. Ka kiyayi saurin fushi Habibu, sakin aure bai cikin ɗabi'un arziki, don Allah kada ka sake aikata haka. Komi matan za su yi maka ka zama mai yi musu uzuri, saboda su ɗin daga ƙashin haƙarƙarinsu aka yi su. Idan ka matsa dole sai sun miƙe. Idan ka matsa dole sai sun miƙe yadda kake so, za su iya karewa. A ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Insha Allah zan kiyaye. Tafi ka yi sallah, bayan an sallaci isha'i ka zo ka kai mu yo gaisuwa gidan Hadi, domin ban samu zuwa ba, duk da ba mu matsayin da za a sanar da mu ba sai a shanun talla na jiyo. To inna, kawu na ficewa na duba Hajiya Inna cike da jin dariya na ce, Inna, ina ne shanun talla? Bakin duniya mana takwara. Yau kwana 2 da jin mutuwar. Su Halima sun zo Nana, saboda na san tijarar so kayan matan nan suna iya sauke musu hauka a banza a wofi. Kai inna, daga an je gaisuwa sai su nuna halin banza. Ki bari kawai takwara, tsaf za su iya aikatawa, domin ni ban ɗaukan su a masu hankali, saboda an ce ko da aka yi mutuwa ba sa gidan, sai da gari ya waye suka dawo.
Tamkar fatake bisa alamu daga yawon galborin bin bokaye suka dawo. Duk dan su ga ƙarshen ku, to sai dai su mace a kwararo 'yan iskan gari. Su yi musu sallah ko kuma ku yi zaman makoki ba dan halin su ba. Dariya na sanya ina kallon mama, wadda ita ma lamarin ya bata dariya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na.